أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita, muna ƙara jaddada ko da yaushe cewa shiri ne wanda muke tattauna mas'ala ta ɓangarori daban-daban na abin da ya shafi aƙida, musamman da ya zamanto akwai wasu da suka ɗaukar wa kansu cewa su kaɗai ne musulmai, su kaɗai ne suke yin addinin nan bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda suka zo suka ɗora wa al'umma cewa duk wanda bai bi su ba ya zama ɓatacce, ɗan bid'a ne shi. Su ne salafawa, wahabiyawa, izalawa, salafiya, wahabiya, izala, da ma duk sauran irin ƙungiyoyinsu, wanda mun ga madugun nasu Ibn Taimiyya, wanda ya assasa wannan aƙida ta cewa yanzu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba iyalan manzon Allah za a bu ba, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ahlul baiti za a bu ba, a'a sahabbai za a bi. Ya kafa dalilai da wasu ayoyi. Daga cikin ayoyin nan da ya kafa akwai wannan aya da Allah yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Cewa duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya ga cewa shari'a ta bayyana gare shi, ya bi wani tafarkin muminai, to inda ya bi ɗin nan za a juya shi inda ya juya. Haka Allah ya ce wa nuslihi jahannam, kuma za mu shigar da shi wutar jahannama. Ya ce Ibn Taymiyya ya ce wannan dalili ne akan cewa an yabi sahabbai, kuma sahabbai sun fi kowa, saboda Allah ya musu shaida da imani a bisa wannan aya da wasu ayoyin. Don haka wajibi a bi sahabbai. Muka fara ba da amsa da cewa na farko akwai bambanci tsakanin a yabi sahabi da kuma a ce a bi shi. Ita wannan aya ta farko wa man yushaqiqir rasula ba tana yaban sahabbai ba ne, kuma ba tana cewa a bi sahabbai ba ne. Wato ita wannan aya an fassara ta baibai, an fassara ta saɓanin abin da take nufi, an fassara ta saɓanin abin da Allah ya faɗa. Domin Allah cewa ya kuji farkon sura ayan nan, Allah cewa wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wa manzon Allah. Tashin farko Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ma'auni shine cewa saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ba tafarki ne na muminai ba. Wato idan kana so ka zama mumini, ayan nan ga abin da take so ta ce, idan kana so ka zama mumini to ga abin da za ka yi ka zama mumini. Ya za ka zama mumini? Shine kada ka saba wa Allah, kada ka saba wa manzon Allah. Domin duk mumini ba zai saba wa Allah ba, duk mumini ba zai saba wa manzon Allah ba. Dukkan wanda ya saba wa manzon Allah to ba mumini ba ne. Kada ya ce abin da yake tafarkin muminai ne. Duk wanda ya saba wa manzon Allah kada ya zo ya ce tafarkin da yake kai tafarkin muminai ne. Haka abin da ayan nan take gaya mana kenan fa. Shi isa Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. Wanda ya saba wa manzon Allah ya bi wani tafarkin mu'minai. Menene tafarkin mu'minai? Tafarkin mu'minai shine kin saba wa manzon Allah. Tafarkin mu'minai shine sallama wa manzon Allah. Tafarkin mu'minai shine bin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Kowane ne. Wato ayan nan tana gaya mana da sahabban da suke zamanin annabi, da tabi'an da suka biyo su, da tabi'ut tabi'ina, har izuwa Allah ya naɗe ƙasa, babu wanda ya saba zai saba wa manzan Allah ya zama shine kuma akan daidai. Kowaye mutum, kowaye sunansa, mutuƙar ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to ma'aiki ne akan daidai, shi akan bata yake. Haka ayan nan take gaya mana. Idan muka koma wata ayar ƙur'anin tana iya fassara mana wannan. Ina muka kai? Wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Ina muka kai? Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mumini ba zai yiwu ba a ce mutum mumini ne, Allah da manzansa, a ce wannan mumini ne namiji ko mumini ne mace ko mumina ce mace, a ce Allah da manzansa sun zartar da hukunci, ya zamana su ba hukuncin Allah da manzan Allah suke bi ba, suke so ba, ba wani ba hukuncin Allah da manzan Allah suka yarda da shi ba, wani suna da wani zaɓi nasu daban. Allah ya ce bayan da za a kai imani. Ashe ta yaya za mu zo mu daskarar da ƙwaƙwalwar al'ummar musulmi, mu ɓatar da al'ummar musulmi, sai mu ce musu Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, wannan tana nufin ijma'i in al'ummar musulmi sun yi, ko kuma wannan ya ce Ibn Taymiyyah ya zo ya ce ai wannan aya tana nufin dole a bi sahabbai. Ayar akasin haka take faɗa. Ayar tana magaya mana hanyar mumini ita ce ƙwaya ɗaya, ƙin saɓa wa manzon Allah. Duk wanda ya saɓa wa manzon Allah to ba mumini ba ne, sai dai in ya dawo ya tuba, ya ƙara zama ya hau kan al'amarin Allah, ya bi ya yi biyayya ga manzon Allah. Wannan shine wata ayar ta gaya mana cewa fala wa rabbika, sam Allah ya rantsuwa, na rantse da Ubangijinka. Allah sai da ya rantsuwa ya ce la yu'minuna, wallahi babu wanda zai imani, ba za su yi imani ba. Su ai ba za su yi imani ba. Sahabbai ya gaya mana da kuma duk wanda ya zo har zuwa ranar alkiyama. Wato daga kan sahabbai har Allah ya naɗe duniyarsa, babu wani wanda zai zama yana da imani har sai ya zama manzan Allah shine a sama, har sai ya zama na hukuncin manzan Allah idan ya yi an karɓi hukuncin annabi. Idan annabi ya hukunci ka koma ka ce annabi ijtihadi yayi, ya rage ina ka, ka sani dai in ka saba wa annabi to ka saba wa Allah. Idan annabi ya yi hukuncin nan, kada ka ji ƙaiƙayi a ranka. In ya ce Ali ne khalifa, ka ji ƙaiƙayi a ranka, ka ce a shi kenan ya zo ya annabi zai zo ya naɗa ɗan uwansa. Allah ya ce ba ka da imani. Haka Allah ya gaya mana ayoyin Ƙur'ani daban-daban. Ba a da buƙatar a ce wannan aya ɗin wani mutum ya ruɗu da sunan addini ya ɓatar da al'ummar musulmi da wannan ma'ana. Allah tabaraka wa ta'ala yake ta thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. In annabi ya yanke hukunci, mutum kada ya ji damuwa, kada ya ji ƙaiƙayi a ransa. Ba wai kawai ka musa wa annabi ba, daman saba wa annabi kada'an kai tsaye kana saba wa annabi to ka ɓace, ɗaya kenan. Idan ya yanke hukunci wajibi ka karɓa. Idan ka karɓi hukuncin nan a zahiri amma a cikin zuciyarka akwai ƙaiƙayi, to har yanzu kai ba mumini ba ne. Allah ya ce wa yusallimu taslima, sai an sallama wa annabi a fili da zahiri, a zuciya da baki, a aikace da kuma aiki. Wato da zuciya da baki da aiki, abinda annabi ya ce a yi a yi, wanda ya hana a hannu, a baki a sallama, a zuciya a sallama, a karɓa abin, shi ne za a zama mumini. Amma idan ka karɓa da baki ka saba da aiki, kai ba mumini ba ne. An ka karɓa da baki ka aikata da aiki kuma a zuciyarka akwai ƙaiƙayi, kai ba mumini ba ne. Haka Alƙur'ani ya gaya mana. Don Allah don annabi, a ina Ibnu Taymiyya ya samo wannan fassarar cewa wa man yushaqiqir rasula tana nufin abu sahabbai? Inda wannan maganar nake faɗa, za mu koma mu ji akan wa ta sauka, akan fa sahabban ta sauka. Sahabin da ya saba wa annabin ya zama Allah ya gaya mana cewa wuta za a kai shi. Ina kan me yake? Malakum kaifa tahkumun.
Wannan ayat ta sauka akan wanda yake sahabi ne zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya musulunta, ya imani da annabi, ya aikata laifi, annabi ya hukuncin, ya ƙi karɓar hukuncin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya gudu. Allah ya ce masa wannan da ya bari ɗinnan zamansa sahabi ba zai amfane shi da komai ba, yanzu za a kai shi wutar jahannama saboda ya saba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma saba ma'aikin Allah, kasantuwar ka sahabi ba zai wanke ka ba. Saba wa ma'aikin Allah, kasantuwar ka tabi'i ba zai wanke ka ba. Saba wa ma'aikin Allah, kasantuwar ka tabi'u tabi'ina, kowane ne kai, wannan saba wa manzon Allah din ba zai wanke ka ba kuma ba zai fidda kai ba. Don haka ne za mu ga cewa a wannan bayani mun ga yadda Tsabari ya gaya mana wannan ai wa yattabi tariqan ghaira tariqi ahli tasdiqi, wanda tafarkin ma'abota gazgatawa ko a wane lokaci ne ko su wane ne su, ma'abota gazgatawa suna sallama wa annabi ne, su ce sami'na wa ata'na. Hakanan wannan fassara da aka yi mara kyau ita ce ta janyo duk irin shirman da aka ɗauko wani ya aikata sai a ce ai ya yi zamani da annabi. Mutum ya kisan kai sai a ce ai ya yi zamani da annabi. Mutum ya zina aljanna kumullah sai a ce ai yayi zamani da annabi, sai a ce ai sahabi ne. Mutum ya sha giya sai a ce ai yayi zamani da annabi. Mutum ya ƙarya sai a ce ai yayi zamani da annabi. Wannan ta sanya ta samar da ruɗani da saɓani da ɓacewa al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya bar mana su mu bi su, aka rabu da su, aka zo aka kama kame-kame da fassara ayar ƙur'ani ba yadda take ba. Wannan aya ɗin kamar yadda na faɗa, ayoyi da yawa a ƙur'ani suna ƙaryata fassarar da Ibn Taymiyyah ya yi. Babu wata ayar ƙur'ani da ta ce mana a'a yanzu waɗannan mutane shikenan an yadda da su yadda ta har abada. Kai wata riwaya ta ce ma an ce wai su je su aikata abin da suka ga dama, su kashe kai wanda Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kada a kashe ran da Allah ya haramta sai da gaskiya. Waɗanda suka yi kisan kai ɗin nan a cikin sahabbai lillahi wa rasuli. Qur'ani idan aka zo aka yi maganar laqad radiyallahu anil mu'minina sai a ce da sahabbai a take. Idan aka zo aka ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula sai a ce akan mu take. Idan aka ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba Allah da manzansa, sai a ce akan mu take. Shin wa man ya'si Allah wa rasulahu ba ta aiki akan sahabbai saboda Allah? Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah ba ta aiki akan kowa? Mu kaɗai aka saukarwa kowa har da su? Ƙur'anin nan an saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne akan ya zama dastur na rayuwa al'ummarsa. Na farko sahabban annabi da waɗanda suka zo a bayansu. To ya za mu fassara wata aya mu ba su sai mu ɗauke wata aya? Yanzu fala wa rabbika la yu'minuna, ba wanda zai imani sai ya sallama wa annabi. In annabi ya hukunci kada ya ji kaikayi, in ya saba wa annabi ya taɓe. Akan mu kawai take amfani, har akan sahabbai take, tana kan sahabbai, tana kan mu. Wa man ya'si Allah, ita ma cewa duk wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah zai shiga cikin wutar jahannama ya dawwama a cikin ta. Tana aiki akan sahabbai, haka nan tana aiki akan mu. Saboda haka a wannan za mu ga irin wannan fassara ɗin a wacce za mu ga a cikin littafi na shi'a. Mun kawo littafi na Ibn Jarir al-Tabari inda muka ji wannan ya fassara ɗin ta wannan aya wa man yushaqir rasula. Hakanan irin wannan fassara ɗin za mu zo mu ga a cikin wannan littafi na shi'a ne, At-Tibyan fi Tafsiril Qur'an na Sheikh Ta'ifa a Sheikh Tusi. A cikin wannan littafi mai suna At-Tibyan fi Tafsiril Qur'an na Sheikh Tusi za mu ga a cikin juz'i na 3 wajen tafsiri na ita wannan aya wacce muka karanto wa man yushaqaqir rasula, za mu ga shi ma kwabo da kwabo irin waccan maganar da Ibn Jarir Tabari ya yi irin ta ce za mu ga a cikin wannan tafsiri na Sheikh Tusi. A cikin bayanin da yake za mu ga Yana gaya mana shi ma cewa wannan aya ɗin wa ma'ana yushaqiqir rasula ay yubayinu rasula mu'adiyan lahu, shine abin da aka ce yushaqiq ay yubayin, ya saba wa mutum, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya rabu da ma'aiki a bisa gaba. La'anna al-mushaqa hiya al-mubayana, abin da ake nufi da mushaqa shine sabawa ala wajhil adawa, a bisa wato gaba, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan gaskiya ta bayyana ga mutum cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama gaskiya ne, ce ma'anahu min ba'di ma tabayyana lahu, bayan ya bayyana gare shi, wa zahara annahu rasulullah, ya bayyana cewa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzo ne na Allah, wa annama ja'a bihi min indillahi haqqun, kuma abin da ya zo da shi daga wajen Allah gaskiya ne, wahudan kuma shari'a ne, musilun ila siratal mustaqim, cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi gaskiya ne kuma shari'a ce mai isar da mutum zuwa tafarki madaidaici. Saboda haka bima ma'ahu min al-ayati wal mu'jizati, saboda abin da yake tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama na ayoyi da kuma mu'jizozi, kamar mithlul qur'ani wa ghairihi, kamar alqur'ani, domin shi ma mu'jiza ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wa qawluhu wa yattabi ghayra sabilil mu'minina ma'anahu, da Allah ya ce yabo wani tafarkin mu'mine, ma'anahu wa yattabi ghayra sabili man saddaqahu wa salaka minhajan ghayra minhaji, yabi tafarkin wanda ya gazgata annabi, yabi wani tafarkin wanda ya gazgata annabi. Wato a nan in ka cire man saddaqahu ka sa sunan wani, ka ɓata wannan ma'anar. Man saddaqahu ɗin nan babu bambanci, a zamanin annabi ne, bayan zamanin annabi ne, tabi'ai ne, zuwa Allah ya naɗe duniyarsa, ma'aunin shine gasgata annabi da ƙin saɓawa annabi. Idan aka samu sahabi ya gasgata annabi, ya bi annabi sau da ƙafa, bai saɓa wa annabi ba, faɗo ba wa husnul ma'ab. Ka gani, idan aka samu tabi'i ya bi ma'aiki sau da ƙafa, sai mu ce madalla. In muka samu tabi'i tabi'ina har zuwa Allah ya naɗe duniyarsa, duk wanda ya zo ya bi ma'aiki bai saba wa ma'aiki ba, wannan ayat tana magana a kansa. Saboda haka ma'auni ba shine cewa ga wasu mutane ba, a'a, ma'auni shine bin annabi da rashin sabawa annabi, kaucewa sabawa annabi shi zai mai da kai mumini. Mutuƙar ka sabawa annabi, to kai yanzu baka kan hanyar muminai. Wato khulasa shine Allah ya sanya wata hanya wacce za ta mai da mutum mumini. Wacce ce hanyar nan? Shine hanyar bin annabi sau da ƙafa da ƙin sabawa annabi. Duk wanda ya bi annabi sau da ƙafa to yana kan tafarki madaidaici. Duk wanda ya saba wa annabi to ya kauce hanyar tafarki madaidaici. Bin annabi sau da ƙafa shine tafarkin imani. Duk wanda ya bi annabi sau da ƙafa ya zama mumini. Duk wanda ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama to yanzu shi ba mumini ba ne. Wannan ayar haka take nuna mana. Saboda ana nuna min lokaci yayi da za mu je hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ji cewa wai wannan da'awa da ake cewa wannan aya tana nuni akan cewa abi sahabbai misali ko abi salafu, ayar haka ne? Za mu ga mun ji a bayanin da muka yi, mun ga tabbas aya ba haka take nufi ba. Za mu gama akasin ayar tana nuna mana cewa babu wani wanda Allah ya cire wa hula, sawa'un ya rayu da annabi ko ya zo a ƙarshen duniya ne. Ma'auni shine bin annabi da rashin saba wa annabi. Duk wanda ya saba wa annabi ko ya ƙi bin annabi, to wannan ba sunansa mumini ba, ko wane ne shi. Saboda haka a saurare mu, mu dawo daga wannan hutu na rabin lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kafin dai mu tafi wannan hutu, muna bayani ne akan ita waccan aya wacce Shekul Islam Ibn Taimiyya yake kafa dalili da cewa ita hujja ce akan wajibi abu salaf, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina.
Wanda kuma a bayanin da muka yi a baya ya tabbatar mana da cewa wannan aya akasin haka take magana. Abinda aya take gaya mana cewa babu wani tsira shine sai bin Allah da manzon Allah. Wannan bin Allah da manzon Allah da kaucewa saɓawa Allah da manzon Allah shine tafarkin da duk wanda yake son ya zama mumini zai bi. Duk wanda ya kauce wannan tafarki, ya saɓa wa Allah, ya saɓa wa manzon Allah, to ba mumini ba ne. Wannan kwa fassarar suna da bambanci, domin fassara ta farko tana nuna maka cewa waɗannan mutane sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama gaba ɗayansu tafarkinsu kawai shine bin gaskiya, tafarkinsu kawai shine bin manzon Allah. Ita kuma ayat tana gaya mana a'a, tafarkin gaskiya, tafarkin da za a ba a zama muminai shine a ba annabi, a ƙi saɓa wa annabi. Duk wanda ya zo ya saɓa wa annabi, sahabi ne, tabi'i ne, tabi'u tabi'una ne, to yanzu ba sunansa mumini ba. Haka wannan ayat take gaya mana. Mun kafa dalili da cewa wasu ayoyin sun zama shaidu akan wannan. Fala wa rabbika hatta yuhakkimuka, mun karanta ta. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula, mun karanta ta. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, mun karanta ta. Duk waɗannan ayoyi da muka gani suna bayani ne akan cewa lallai ba a da tafarki da zai kai mutum kan turbar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so sai idan ya sallama wa annabi. Mun karanta wannan aya: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, to ya bata bacewa mabayyaniya. Wato kaga a nan muƙaddara na faɗa, na ba da wannan misalin. Mu ɗauka ga wani sahabi a lokacin annabi, Allah zai ce kada a kashe rai, ya kashe misali, ko bayan tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama Allah ya ce kada a kashe rai, ya kashe rai. Wannan ayar za ta yi aiki a kansa ko ba za ta yi aiki a kansa ba? Tambaya ce. Ko kuma da Allah ya ce wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya bata bacewa, a kan mu take amfani kawai? Wannan ayat wanda ta fara aiki a kansu shine wa? Su ne suwa? Su ne sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. Su ta fara aiki a kansu, ta tsallako har kanmu, kuma wannan ayat tana nan tana aiki har Allah ya naɗe duniya. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa ya ɓata ɓata mabayyani. Ba ka da buƙatar dalili, daga kaji wayi gari kaji ga wani ya saba wa Allah, ya saba wa manzan Allah, wannan ka ce masa ɓatacce ne. Haka alƙur'ani ta ce. Ka ce wane ne, wane ne, wane ne, ba da haka ake gane addini ba. Ga yadda Alƙur'ani ya nuna mana. Saboda haka wancan tunani na cewa ai shi kenan ga yadda wannan magana take nufi, fassarar Ibn Taimiyya fassara ce wacce take fassara da ra'ayi, kuma fassara ce wacce take ba daidai ba. Saboda haka za mu gani cewa in muka koma muna son mu ji wai menene ita wannan aya ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana magana a kanta, menene sababi, menene dalilin da yasa aka saukar da ita wannan aya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, da aya da take a kafinta cewa Allah yana gaya wa annabi, haƙiƙa mun saukar maka da littafi don kai musu hukunci, kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna maka. Allah ya ce kada ka zama ka taimaka ka kare waɗanda suke maha'inta ne. Su wane ne Allah ya ambace su da maha'inta ɗin nan? Bari mu ji. Ana iya nuna mana wannan littafi, tafsiri ne na Ibn Kathir ad-Dimashqi, Tafsirul Qur'an al-Azim lil Hafiz, shine Ibn Kathir. A cikin wannan littafi a juz'i na 2 a cikin tafsirin ita wannan aya ɗin da ma wasu ayoyin, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, idan muka zo cikin shafi na 405 za mu ga nan wajen inda yake cewa, za mu ji wannan yake cewa wannan guri da Allah, wannan Allah da ya faɗa, Wannan wa man yushaqiqir rasula da inna anzalna ilaykal kitaba litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima, da kuma inda Allah yake cewa man yushaqiqir rasula ɗin nan, wannan ayar akan wa ta sauka? Za mu ga, ku duba ku gani, abin da muka faɗa babu kuskure a ciki, daidai ne. Saboda me? Ita ayan nan ta sauka ne akan sahabban da suka rayu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma me ya faru a tsakaninsu? Bari mu tambayi Ibnu Kathir. Wannan babu laifi mu karanta shi daidai gwargwado. Yake cewa wa qad rawa Ibn Marduwai, ya ce Ibnu Marduwai ya rawaito min tariqil Awfi an Ibn Abbas qala inna nafaran min al-ansari غزوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض غزواته، فسرقت درع لأحدهم فأظن بها رجل من الأنصار، فأتى صاحب الدرع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال إن طعمة بن أبيرق سرق درعي، فلما رأى السارق ذلك عمد إليها فألقاها في بيت رجل بريء، وقال لنفر من عشيرته إني غيبت الدرع وألقيتها في بيت فلان وستوجد عنده، فانطلقوا إلى نبي الله أو فانطلقوا إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم ليلا فقالوا يا نبي الله إن صاحبنا بريء وإن صاحب الدرع فلان وقد أحطنا بذلك علما، فاعذر صاحبنا على رؤوس الناس وجادل عنه، فإنه إلا يعصمه الله بك يهلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فبرأه وعذره، أو فقام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فبرأه وعذره على رؤوس الناس، فأنزل الله إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. Wannan doguwar ƙissa da za mu ji Ibnu Kathir ya rawaito, wannan littattafan tafsiri faɗi ba adadi na makaranta ta Ahlus Sunna sun kawo wannan kissa. Amma abin da yasa na ɗauko wannan littafi na Ibnu Kathir saboda salafawa, cewa idan har wannan wa man yushaqiqir rasula tana nufin duk wanda ya zama sahabi shikenan yawon ku, shikenan yanzu shi babu hani da umarni a kansa, to ba daidai ba ne. Domin wanda ya kasance tare da annabi gashi da ya saba wa annabi ya aikata saɓanin abin da Allah da manzansa suka umarta, Allah ya gaya mana maha'inci ne shi. Allah ya gaya mana Allah zai saka shi a wuta. Wannan ma ya sa ya gudu ya bar annabin ya koma cikin waɗanda suke kafirai ya yi ridda. Ashe wannan tana nuna mana ba mujarradin imani ba ne, tana nufin imani ne da aiki na gari da tabbatuwa akan imani har mutum ya bar duniya. Wannan shine dalili na hankali da Alkur'ani da sunna da yake tabbatar mana. A nan bari in fassara wannan doguwar kisa. Yake cewa Ibnu Marduwaihi ya rawaito daga hanya ta Aufe daga Abdullahi dan Abbas cewa wasu mutane daga Ansar, sahabbai ne mutanen Madina. Idan ka ce mana wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, ce dakata, aiki waɗannan ayoyi idan an yabi sahabbai me take nufi, za mu zo mu bayani a kansa. Amma ba yana nuna cewa duk wanda yake sahabi shi kenan yanzu shi kenan sai a rufe ido, ko ya yi daidai ko ba daidai ba, shi kenan duk abin da ya yi daidai ne. Ba haka Alkur'ani ya nuna mana ba. Wannan kissa me take gaya mana? Ku duba ku gaji, inna nafaran min al-ansari, cewa wasu sahabbai mutanen Madina gazau ma'a rasulillahi, sun yi yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama fi ba'dhi gazawatihi, a cikin sashin yaƙoƙinsa. Da aka yi yaƙin nan sai aka samu ganima. Bayan an samu ganima kenan, haka ne ko? Ko kuma da bayan an yi yaƙin nan wasu daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suna da garkuwa. Wani daga cikin sahabban manzon Allah ya mallaki garkuwa. Wasu daga cikin sahabbai ko wani daga cikin sahabbai sai ya je ya sace wannan garkuwa.
Ina fatan ana bin wannan maganar. Sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka yi jihadi. Wani daga cikin sahabbai yana da garkuwa, ga wani sahabin can sai ya je ya sace wannan garkuwar. Shine abin da yake fasuriqat dir'un li ahadihim, sai aka sace garkuwar ɗaya daga cikin sahabbai. Wa ya sace wannan? Ya ce fa azunnu biha rajulun min al-ansar, ai wani mutum ne, wani sahabi ne daga mutanen Madina ya je ya sace wancan sahabin wannan garkuwa. Fa'ata sahibu dir'i Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan sahabin da aka sace masa garkuwa sai ya tafi gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faƙala ya ce, wato shi sahabin ya gane wani sahabi ne ya sace masa garkuwa. Wani sahabi ne a lokacin kafin ya ruda sunansa Tu'ma, shi ne ya sace wa wani sahabin garkuwa. Wannan sahabin da aka sace masa garkuwa sai ya tafi gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, inna Tu'ma tabna Ubayriq saraka dir'i. Ya ce, ya manzan Allah, Tu'ma ɗan Ubayriqu ya sace min garkuwata. Falamma ra'a sariqu zalika, yayin da shi wannan ɓarawan wanda ya sace wa ɗan uwansa garkuwa, yayin da ya ga haka asirinsa zai tono, amada ilaiha fa alqaha fi baiti rajulin bari'in. Sai ya tafi, sai ya je ya ɗauke ta ya jefa gidan wani wanda shi ba shi ya sata ba. Wato yanzu an tashi tuhuma sai a ce ga wane can shi aka ga wannan garkuwa a gurinsa. Subhanallah. Ya yi sata, da ya yi sata ya ga za a kama shi, ai ya fi sauƙi ya zo ya ce ya tuba. Amma sai ya je ya jefi wani da wannan sata ɗin, ya jefa wannan garkuwar gidansa. Sannan ya ce mai waƙala li nafarin min ashiratihi, ya je ya tattaro danginsa, ya je ya samu wasu mutane daga danginsa, ya ce musu su zo su goya masa baya. Inni ghayyabtu dir'a wa alqaituha fi baiti fulan. Wannan garkuwar da ya sata ya ɓoye ta, ya jefa ta gidan wani daga cikin sahabbai wanda ba shi ya sata ba. Wasa tujadu indahu, yanzu idan an tashi neman ɓarawo ba shi za a nema ba, za a tafi gurin wancan da aka ga garkuwa a gidansa. Ya ce fantalaqu ila nabiyillah. Ku duba wannan takakkiya da wannan sahabin da sauran sahabbai waɗanda suke 'yan danginsa sun san sata yayi kuma sun san ba daidai ba ne, amma suka haɗa kai suka ɗunguma suka tafi gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka zargi wanda ba shi ya yi satan nan ba, suka ce shi ne ya yi wannan sata ɗin. Wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya ya ce musu maha'inta. Allah ya ce musu faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce musu duk wanda ya ƙirƙiri ya aikata zunubi sannan dan zalunci ya je ya zargi ya tuhumci ya jefa wannan zaluncin da ya jefa wannan zunubin da ya akan wani wanda yake bari'i ne, wanda bai aikata laifin nan ba. To wanda ya aikata wannan sunansa ya aikata daidai saboda sahabi sunansa? A'a, Allah ya ce mana faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, ya ɗauki ƙariya da zunubi mai girma, haka abin da ya aikata kenan. Qur'ani bai ɓoye mana komai ba. Idan kuka ruɗi kanku da fassara Ibn Taymiyyah da makamantansa za ku ɓata ku ɓatar ne. Alƙur'ani bai ɓoye mana ba. Shikenan wannan sahabi da ya saci garkuwa sannan ya ji an kai ƙara gurin manzon Allah, an gane shi yayi, ya ɗau garkuwan nan ya je jefa ta a gidan wani don a tuhumce shi. Sannan suka tafi, ya ɗebi 'yan danginsa suka tafi gurin manzon Allah suka ce inna sahibana, suka ce cikin dare fanṭalaqu ila nabiyillahi laylan, cikin dare sai suka tafi gurin manzon Allah. Faqalu, suka ce ya nabi Allah, ya manzon Allah, inna sahibana bari'un, ai wannan ɗan dangin namu ba shi da hannu fa, kuɓutacce ne, ba shi ya satan nan ba. Wa inna sahibar dir'i fulanun, wane shine ya saci wannan garkuwa. Wannan da suka lallaba cikin dare suka jefa garkuwar cikin gidansa, sai suka je kuma suka yi masa sharri suka ce shine ya saci wannan garkuwa.
Suka ce wa qad ahadna bi zalika ilman, suka yi ƙarya suka ce fa mun sani shine, mun kewaye da sanin haka, mun san tabbas shine ya satan nan. Fa'azur sahibana, wato ka wanke wannan ɗan dangin namu ala ru'usin nasi, ka zo bainan nasi ya rasulullah. Wato sun aikata, suka aka yi sata, aka ɗauka aka jefa a gidan wani, sannan suka taro dangi suka tafi gurin manzon Allah suka ce ya zo gaban mutane ya wanke wannan ɗan uwan nasu wanda asali shi ya sata. Wajadil anhu, duk wanda ya ce shi ya satan nan kai jayayya ka ce a'a, ka kare wannan ɗan dangin namu. Wa inna sahib, suke cewa fa innahu illa ya'simuhu Allahu bika ya halak, idan fa Allah bai kare shi da kai ba ya manzon Allah, to zai halaka. Fa qama rasulullah, sai annabi ya tashi, kamar yadda suke kawo wannan riwayar. Fa barra'ahu, sai ya wanke wannan, ya ce ba shi ya sata ba a bisa shaidar da suka kawo. Wa azarahu, ya wanke shi, ya yi masa uzuri cewa ba shi ya sata ba, ala ru'usin nasi, a bisa bainar jama'a, a tsakanin mutane ya zo ya bayanin. Fa'anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Allah ya ce haƙiƙa mun saukan maka da wannan alƙur'ani da gaskiya don ka yi hukunci da shi a tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka kasance ka kare waɗannan maha'inta. Allah ya ambaci waɗannan sahabbai da maha'inta. A ina adalci yake a ha'inci? A ina adalci yake a ha'inci? A ina wannan dalili? Kun ga fa dalilin saukar waccan aya din wa man yushaqiqir rasula. Daga nan bari mu ci gaba cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da tona musu asiri. Shine yake cewa wannan aya da Allah ce wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Kada kai jayayya ka kare waɗanda suke ha'intar kawukansu. Su wane ne waɗancan da aka sa suka saci garkuwa kuma suka je suka tuhumci wani? Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya annabi baya son su. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Allah ta'ala baya son duk mutumin da ya kasance maha'inci ne mai aikata zunubi. Suwa Allah yake gaya mana? Waɗanda suka aikata waɗannan lokacin saɓan sahabbai ne a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ci gaba da cewa wannan yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Wannan satar da suka yi suka mara wa ɗan uwansu yayi sata, aka je aka zargi wanda bai ji ba bai gani ba, suna ɓoye wa mutane ne amma ba sa ɓoye, ba za su iya ɓoye wa Allah ba. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su, idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Wannan tafiyan da suka yi da daddare suka je suka jefa garkuwan nan gidan wanda bai ji ba bai gani ba, kuma suka suɗaɗa da daddare suka kai ƙararsa gurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka yi masa sharri. Allah ya ce yana tare da su lokacin da suka yi. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah ya kasance yana kewaye da abin da suke aikatawa, ya sani. Saboda ƙurewar lokaci kuma sharhin da muka ɗauko na wannan bayani da ya zo a cikin tafsiri na Ibn Kathir ba za mu iya kammala shi a wannan ɗan takaitaccen lokaci ba, kuma ana gaya min lokaci ya yi halinsa. Za mu sa aya a nan sai Allah ya kai mu shiri na gaba. Za mu ci gaba da fassarar nan da kuma sharhi da kuma yin bayanin abubuwan da suke a gabanmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.